'Yar shugaba, babi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukansu sai da ya yi musu lilis sannan ya fito ya sanya key ya rufe su. Momi suka wuce part ɗin President. Sun zauna dukansu a falon. Sai gashi ya sauko ya zauna. Yaya Ahmad suka gaishe shi sannan suka ɗaura da bayanin abin da ya faru. Mamaki ne ya ziyarci Abba. Miƙewa ya shiga Safa da Marwa a falon. Sunan Basma yake ta ambato yana girgiza kai. Komawa yayi ya zauna. Ya ɗauki wayarsa ya kira nambar Gwamna Ibrahim, mahaifin Mina. Suka gaisa, kanan ya sanar masa da goben Allah ya kai mu su zo, akwai family meeting na gaggawa. Cikin ladabi ya amsa masa da to, suna nan zuwa. Sai suka yi sallama ya kashe wayar. Gwamna Ibrahim ya kalli mahaifiyar su Mina ya labarta mata abin da President ya ce masa. Duk suka cika da mamaki, suna Allah Allah gari ya waye su wuce Abuja don jin ko lafiya. Haka Abba ya kira Sarkin Kano ya yi masa umarnin da su zo su ma domin family meeting ne. Cikin kulawa ya amsa da alƙawarin suna tafe. Abba ya kalli su Ammi ya ce, "Kuna gidan nan a ce yaran nan suke fita suna wannan iskancin." Cikin damuwa Momi ta ce, "Yallaɓai, ka yi haƙuri. Amma iyakar kulawa muna yi. Kuskuren da aka yi shine yanda aka ba su daman fita ko ina da mota ba mai kwaɓa musu. An ba su escort, duk da haka ya zama aikin banza. Allah ya shirya mana su." Duk suka amsa da amin. Abba ya ce, "Lallai laifina ne da na nuna musu gata. Kan ma a ce Basma na sakar mata komai. A ganina yarinya ce mai hankali, kuma mun bata tarbiyya ga kuma ilimi na addini. Ashe shirme muka yi? Amma insha Allah daga yau zan ɗauki tsatstsauran mataki." Yana gama faɗan hakan ya haye sama cike da ɓacin rai. Su Momi suka bi shi da kallo. Yau ran maza ya ɓaci. Haka suka watse a falon cike da damuwa. Ɓangaren Yaya Aryan yana ta kiran wayan Basma, ga ta a kunne amma an ƙi ɗauka. Ya kira ya kai sau 20 amma ba a ɗauka ba. Hankalinsa ya yi matuƙar tashi. Yana ji a jikinsa akwai abin da ya same ta. Da ƙyar bacci ya ɗauke shi tare da yin mafarkai barkatai marasa tushe. Basma kuka suke ba ƙaƙƙautawa. Kan ma a ce maka Mina da Lima tamkar za su hiɗiye ransu. Yau dai dubunsu ya cika, suna tsoron gamuwansu da iyayensu. Washegari da misalin ƙarfe 10 na safe, gida ya cika da dangi. An cika babban falon baki ɗaya. Abinci kala-kala aka jera, duk suna a zazzaune. Mai martaba da iyalinsa Hajiya Sa'a da Hajiya Murja. Sai Gwamna Ibrahim shi ma da matarsa Hajiya Sadiya. Sai kakansu Ahmad, Kaka Ma'u, sai su Momi da Ammi. President yana gefe shi ma. Nan suka buɗe taro da addu'a. President ya soma bayani akan haɗuwansu ya ce, "Mun haɗu a nan ne domin in sanar muku da cewa na sanya auren su Basma nan da wata ɗaya. Basma da Shirem, Mina da Naufal, Lima da Jamal, bisa sadaki 100,000. Ina so duk sai ku fara shiri daga yau." Cike da mamaki iyayen suke kallon juna. Gwamna Ibrahim ne ya ce, "Yallaɓai, yaushe muka yi magana da kai akan batun auren su? Ka ce sai nan da shekara ɗaya. Amma me ya kawo sauyawan wannan lamarin?" Cike da faɗa Ammi ta ce, "Wannan hukuncin shine daidai. Domin yaranmu suna gab da lalacewa, ko in ce sun ma lalace." Falon ne ya yatsune da magana, kowanne yana tambayan me ya faru. Nan Ammi ta kira Yaya Ahmad ya zo ya labarta musu komai. Ai mai martaba ya fi kowa shiga tashin hankali. Cike da ɓacin rai ya ce a kira yaran dukansu. Cikin ƙanƙanin lokaci suka shigo sanye da kayan da suka fita jiya. Salati iyayen nasu suka saki, kowanne mamaki ya gama cika su. Sai suka zauna. Nan ne mai martaba ya soma musu faɗa, daga ƙarshe ya shiga nasiha. Ya kuma kafa musu dokoki. "Daga yau na yanke fitan ku waje." Ya kai duban shi ga Momi ya ce, "Ke Maryam, ina son yaran nan su zauna a part ɗinki." Ya ci gaba da cewa, "Sannan kuma na haramta muku amfani da waya. Kuma ko da lambun gidan nan na hana ku je gun. Daga part ɗin momin ku sai part ɗin Ammi da President. Ku tashi ku bani guri mutanen kawai." President ne ya dakatar da su, suka koma suka zauna. Ya ce ma Yaya Ahmad da ya kira su, Yaya Naufal ya je ya kira su. Nan duk suka shigo, da yake duk sun zo da iyayensu. Anty Husna autan Ammi wacce take auren ɗan sanata. Yaya Naufal, Yaya Ahmad, Yaya Jamal, Yaya Shirem, Yaya Adam duk suka samu guri suka zauna. Gwamna Ibrahim shine ya fara magana ya ce, "Ku yaranmu ne, kuma ba za mu yanke muku hukuncin da zai sa muku damuwa ba. Duk yanda kuka kai ga lalacewa ba za mu ƙi ku ba.
Don haka mun yanke auren ku nan da wata ɗaya mai zuwa. Za a yi insha Allah. Kai Shirem, an ba da sadakin Basma. Kai Jamal, kai da Halima. Kai kuma Naufal, kai da Amina. Dama tuntuni mun yanke haka domin mun fahimci kuna son junanku. Sai dai yanzu saboda wasu dalilai mun dawo da zancen baya. Za a ɗaura muku aure nan da wata ɗaya mai zuwa. Kai Ahmad da Adam, ku yi ƙoƙarin gabatar mana da wanda kuke so domin a haɗa bikin gaba ɗaya. Yaya Naufal a ransa sam bai ji daɗi ba saboda Mina bata gama fita a ransa ba. Yaya Jamal ma ransa ne ya ɓaci, dan gaskiya baya son Lima, ya tsani halinta. Biyayya kawai zai yi wa iyayensa. Basma ita kuma kuka ta fashe da shi tace, "Wallahi Abba bana son Yaya Shirem, kar ku haɗa auren nan." Wani mari Yaya Naufal ya sakar mata wanda ya ƙara gigita ta. Kuka ta shiga yi sosai tace, "Wallahi zan mutu bana son sa. Dan Allah kar ku min haka. Na tuba ba zan sake ba." Lamarin ba ƙaramin mamaki ya ba wa iyayensu ba, domin sun san Basma soyayya suke yi da Shirem. Ta ɓangaren Shirem bai yi mamaki ba, domin ƙila tana ƙin shi ne saboda abin da yake ce mata. Tsoronsa kar ta tona masa asiri. Momi ce ta daka wa Basma tsawa, sai ta shiga natsuwanta. Duk suka fito suka bar iyayen nasu. Basma tana fita ta yi hanyar waje da gudu. Ai da gudu su Naufal suka bi ta suna gargaɗin masu gadi, "Kar ku bar ta ta fita." Kama ta suka yi suka kai ta ɗakin Momi suka rufe. Ihu take tana buga ƙofar. "Kun daina so na, kuna so na mutu? Yaya Aryan, ka zo ka cece ni, za su raba mu. Wayyo na shiga uku. Wai ba mai so na ne a gidan nan?" Surutai take ta yi kamar mahaukaciya. Ami ce ta shigo falon za ta buɗe ƙofar. President na shigowa ya ce, "Kar ki kuskura ki buɗe ta. Yau ina so ta nuna mana ƙarshen hauka. Kuma wallahi na rantse aure tsakaninta da Shirem ba fashi." Yana gama faɗan hakan ya fice. Kaka Ma'u ce ta sanya aka buɗe ɗakin ta shiga. Basma ta rungume ta tana ta sambatu. Addu'a take ta tofa mata. A tunaninta ko akwai jinni a lamarin. Lallashinta ta shiga yi har ta samu ta yi shiru. Tana ajiyar zuciya. Da haka barci mai nauyi ya ɗauke ta. Bayan komai ya lafa, su Mina da Lima an natsu. Sun zama kamar kurame. Farin cikin su ma za a aura musu abin da suke so. Sai dai zuciyarsu na cike da damuwa. Waye Basma take so haka? Sun tausaya mata sosai. Yaya Ahmad ya wuce ɗakinsa. Damuwa ne ya shige shi. Ya san dole dama za a yi haka. Kira a wayan Basma ne ya shigo. Yana dubawa ya ga an rubuta My Lord Aryan. Kamar ba zai ɗaga ba sai ya ɗauka. Yaya Aryan ya fara magana, "Basma, Basma, me ya same ki? Don Allah ki min magana. Ina cikin damuwa." Hawaye ne ya kawo ma Yaya Ahmad na tausayinsu ya ce, "Ba Basma ba ce, Ahmad ne." Cikin sauri ya tari numfashinsa, "Me ya sami Basma don Allah? Kar ka ɓoye min." Yaya Ahmad ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, Basma tana lafiya. Barci take yi." Cikin damuwa ya ce, "Basma ba ta da lafiya. Kar ka ɓoye min, akwai abin da ke damunta." Kawai sai ya fashe masa da kuka. Hankalin Yaya Ahmad ya yi matuƙar tashi. Cikin kulawa ya ce, "Haba Aryan, ya kake abu kamar ƙaramin yaro? Na ce maka Basma tana barci. In ta farka zan sa ta kira ka." Ajiyan zuciya Aryan ya yi, ya ce cikin damuwa, "To shikenan, na gode." Nan suka yi sallama ya kashe wayar. Basma ta farka da misalin ƙarfe 2 na rana. Kaka Ma'u ta sanya ta ta yi wanka ta sauya kaya marasa nauyi. Sallan azahar ta gabatar, kana aka kawo mata abinci. Kaka Ma'u ce ta matsa mata ta ci. Loma uku ta yi da ƙyar, kanan ta sha ruwa ta ce ta ƙoshi. Miƙewa ta yi, kamar an tsikare ta ta ce wa Kaka Ma'u tana zuwa sai ta fice. Ta yi sa'a falon ba kowa, hakan ta sanya takalmi ta fito haraban gidan. Motocin gidan sun ragu, da alama sun tafi raka su mai martaba ne airport. Hanyar ƙofar fita ta yi tana waige-waige kamar marar gaskiya. Masu gadi suka hana ta fita, sai ta fara musu masifa akan su bata hanya ta wuce. Ganin ta cije ne yasa suka bata hanya ta wuce. Tana fita ta ga Yaya Ahmad zaune bisa wani dakali daga gefe. Ashe duk yana jin hayaniyansu. Tsayawa ta yi cak ta kasa tafiya. Yaya Ahmad ne ya miƙe ya zo gabanta ya tsaya cike da tuhuma ya ce, "Basma, ba kya jin magana. Ina za ki? Bayan an hana ku fita? Da kike so ki zama mara biyayya ne?" Fashe masa ta yi da kuka. Girgiza kai yayi ya kama hannunta suka koma cikin gidan.
Fat ɗinsu ya wuce da ita, ya zaunar da ita a gefensa, ya kira sunanta a nutse. Basma, kin ga abin da rashin ji ya haifar miki. Na so a ce hakan bai faru ba. Da na tsaya miki tsayin daka akan baki auri Shirem ba, a baki wanda kike so. Basma, me yasa kika aje tarbiyyanki kika nemi lalacewa haka? Bayan kin yi saukar Alƙur'ani har sau biyu, kina da sani akan littattafan addini sosai. A taƙaice in aka baki aji zaki iya riƙewa a matsayin malama. Ya aka yi kika shagala da duniya haka, Basma? Jikinta ne yayi sanyi sosai, ta kuma ɓarkewa da kuka tace, Yaya, wallahi mun riga mun yi kuskure. Kuma wannan rayuwar a England muka koye shi. Insha Allah ba za mu sake ba, mun tuba. Ni dai ka taimake ni, kar ka bari a aura min Yaya Shirem. Wallahi bana son sa. Ka fi kowa sanin waye Shirem. Bai cancanta ya zama mijina ba. Ajiyan zuciya yayi ya ce, na sani Basma. Amma Abba ya riga ya yanke hukunci. Ni shawara a gare ki shine ki masa biyayya, sai Allah ya sauƙaƙa miki lamarin. To yaya, ka min addu'a, amma da son Aryan zan mutu. Tsaki yayi bai ce komai ba. Wayar ta ya ɗauka yayi kiran lambar Aryan. Bugu ɗaya ya ɗaga sai ya miƙa mata ta kara a kunne. A cikin damuwa Aryan ya ce, "Mai Basma, kina lafiya kuwa?" Kuka ta saki wanda hakan yayi daidai da ƙara rikicewansa. Cikin damuwa ya ce, "Me ya faru? Gaya min mana. Ko so kike nima na yi kukan?" Tuni Yaya Ahmad ya bata wuri domin ya gaji da jin kukan nata. Basma ta shiga bashi labarin komai bata ɓoye ba. Ai zumbur ya miƙe a tsorace ya ce, "Basma, shikenan kin yi sanadin rabuwar mu? Shikenan kin jawo mana damuwa mara yankewa?" Ya ƙarasa maganar cikin rawan murya. Basma sai ta ƙara tsinkewa da sabon kuka. Aryan kashe wayar yayi gaba ɗaya. Basma tayi ta kiran lambarsa a kashe. A firgice ta miƙe ta fita da gudu. Yaya Ahmad yana waje, ganin ta a guje yasa ya bi ta a guje. Wurin gate ta nufa, masu gadi suka tare ta. Kuka take da magiya akan su barta ta fita. Amma suka ƙi, har Yaya Ahmad ya cin musu. Kama hannunta yayi gam yana janta. Ihu ta saka tana turjewa. Ihunta ne ya dawo da duk hankulan mutanen gidan, duk suka fito a guje. Da yake sun dawo daga rakiya. Kafin su ƙarasa cikin gidan sosai Basma ta wani ihu sai ta langwaɓe. A razane Yaya Ahmad ya juyo ya ga idanunta sun kafe ta suma. Jikinsa na ɓari ya ɗauke ta cak ya shiga cikin gida da gudu. A hanya ya ci karo da su Momi, nan ya kewaye su ya wuce zuwa fat ɗin President. A falon ya ajiye ta, duk suka shigo kowanne ya rufe mata a kai. Ummi ne ke ta kiran sunanta amma shiru. Da gudu Mina ta kawo ruwa aka yayyafa mata. Lumshe ido ta yi tare da sauke ajiyan zuciya mai ƙarfi. President da kansa ya zo ya ɗauke ta cak ya haye da ita sama. Ya kuma yi gargaɗin kar wanda ya biyo shi. Aza ta yayi akan gadonsa ya ɗauki wayansa ya kira likitansu. Bai fi rabin awa ba sai gashi. Ya haura sama ya duba ta. Allurai ya yi mata a ciki har da na bacci. Ya yi wa Abba bayanin damuwa ce ya haifar mata da suma. Yanzu ya yi mata alluran bacci domin ƙwaƙwalwanta ya huta. Nan Abba ya mishi kyauta ya fice yana godiya. Su Ammi duk suna falo sun kasa tafiya. Yaya Ahmad ya zauna jigum ya ce, Ammi, don Allah ku sa baki a janye maganar auren nan. Lamarin Basma ya fara bani tsoro. Ammi ta ce, ni ma abin da na gama tunani kenan. Amma ka san abbanku baya sauya magana in yayi. Momi ce ta ce, ni kam ina bayan abbanku. Aure kuma da Shirem ba fashi. Tana gama faɗan hakan ta miƙe ta ce, Husna, zo mu je na haɗa miki turarukanki kan ki tafi. Cikin sanyin jiki da damuwa Anty Husna ta bi bayanta cike da tausayawa 'yar uwan nata. Sai bayan sallan isha'i ta farka. Abba da kansa ya kira Ammi ta zo ta yi wa Basma wanka ta shirya ta. Abinci ta bata da kanta, da ƙyar take iya ci kaɗan. Bayan sun natsa, Abba ya kira su Mina da su Momi da su Yaya Ahmad duk suka haɗu a falonsa. Ya soma magana. Na tara ku a nan ne domin in kuma jaddada muku akan zancen aurenku. Saboda wasu dalilai mun ƙara kwanaki bikin zuwa bayan wata 3. Lokacin Basma ta samu lafiya sosai. Mina ta sha maganin Islamic akan ƙwayoyin da ta sha. Ke kuma Lima, ki samu yin istibra'i. Lima sai ta sunkuyar da kai ƙasa cike da dana sani. Yanzu kowa ya san ita fasika ce, wa iyazu billah. Maganar zuci take yi hawaye na zuba a kuncinta.
Abba ya kai dubansa ga Basma da ta rakuɓe gefe ɗaya kusa da Ammi ya ce, "Ke kuma Basma, ina so ki sani tunda muka haife ki ban taɓa sa ki abu kin ƙi yi min ba. To ina neman alfarma a gunki a matsayina na mahaifinki. Ki yi haƙuri ki yi min biyayya, insha Allah za ki yi nasara a rayuwanki. Basma, ke mai biyayya ce a gare mu. Akwai abubuwa da na auna na tabbatar da yin aurenki ga Shirem shine daidai. Zumunci ba abun wasa ba ne." To masu.